Wasa da wannan sirrin, wannan sirri ne mai amfani, zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Makale mata Ga sirrin manne masa. Iya wannan zaka nema, ƙayar karangiya. Duk wanda ya haɗu da bidiyon nan ya ɗauka zai yi da izinin Allah. Amma cikuicin wannan aikin har ya zama naka ka aikata shine kai wa al'umman manzan Allah sharing, kowa da kowa ya karu. Alfarman manzan Allah, duk wanda yake da matsala ɓangaren soyayya, in ya haɗa wannan, in Allah ya yarda, a duniya da kaina ba zai ƙara tambayi wani maganin mallaka ba ko maganin jawo hankali. In dai soyayya ce, kana so wani mutum ko wata mata da soka, shi wannan ba wai sai ka sa sunan mutum ba, a'a, kawai zaka haɗa, ba guru, babu laya, ba shan rubutu, ko iya wannan zaka nema. Ita ce ƙayar ƙarangiya. Za a shiga cikin daji a yo yawo, wadda ta mammakale a cikin wandon mutum, sai a zo sai a ciccire ta. Dan koya ka taba tana makale ma a cikin kaya, ka gani, ka gani, ka gani take makalewa. Koya ka taba za ta riƙa mammakale ma ne. To za a nemo irin wadda ta mammakale din, za a ciccire, a shanya ta bushe, a dake ta, sai a samu turare kowane irin kala ne mai kanshi, sai a zuba garin. A lokacin da zaka tafi gurin wani mutum soyayya, kana so hankalinsa ya dawo kanka, ko lokacin da zaka tafi gurin wata mata soyayya, kana so hankalinta ya dawo kanka, ko lokacin da zaka tafi gurin budurwarka, kana so hankalinta gaba ɗaya ta dawo kanka, yanzu a duniya ba ta son wani in ba kai ba, wallahi in ka je sai ta makale ma, alfarman manzan Allah. Halifa ke magana, ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan sirrin in dai an yi, da izinin Allah za a yi ma Allah godiya. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah. A yi sharing din na annabi, mana sharing kyauta ne. A yi wa manzan Allah salati, a yi wa annabi salati. Masoya annabi, Halifa ke magana, ine ma kowa fatan alkhairi. In ka gwada za ka min addu'a insha Allah. Wannan kashin shanu ne, kashin shanu. Zan ba da sirri a kansa, amma da Allah ka tsaya ka saurara. In ka ga dama ne ka ji abin da na ba da, ya kamata ka sharing, sai ka sharing. Kashin shanu, mutumin da ke fama da kurajen fuska, in ya yaki da shi wallahi zai. Mutumin da ke fama da kaikan matse matse, in ya yaki da shi, ko kaikan jiki, in ka fito daga wanka, wallahi zai. Mutumin da yake fama da kurarraji a gabansa ko yayyankewa zakaransa ko warin farjin, kika yake da shi, wallahi zai. Ni na faɗa. In kun ga ya kamata ku sharing ɗin, ka ji abin da zan ba da, zaki sai ka sharing. Shi kada ake ɗaukar shi, in ya bushe a dake shi koma gari, a kwaba shi da zuma. Idan ɓangaren kaikan matsi matsi ne, to sai ka raba lemun tsami biyu, sai ka dangwale shi haka da zuma, sai ka riƙa gogawa inda yake ma kaikan ko jikin naka in ka fito daga wankan. Wallahi sau ɗaya za ka yi wannan, in ka ƙara jin shi Allah ya tsina, alfarman manzon Allah. Eh, sai dai kuma gaba in Allah ya kaddara ka sake jin wani. In abun kuma ya maka wastun da yawa, to sai ka goga da yawa. In Allah za ka zama za ka sake jin shi ba. Ni ne ke magana, Halifa ne, ka jarraba ka gani. Sannan kashin shanun nan, wata ke fama da warin gaba, ko gabanta ya lalace ko gabanta ya buɗe, ta ɗebe shi dan Allah, ta haɗa da zuma da lalle nasu na mata, ta zuba, ta dafa, ta ɗauko ruwan ta tace. In so samu ne mata sa na hana ta tace. In ta tace, in kuma akwai sanyi a ciki, ko tana da tafarnuwa. Eh, in ta tace, ta aje, ta tace ruwan, ta aje su gefe. Bayan ta dafa, in suka dan fara wuce, ta riƙa zaunawa a ciki. Wallahi duk bala'in da ke ciki, in kika tashi zaune kika ga wani abu, Allah sai kin suma saboda bala'in jin daɗi. Wai da wannan bala'in ne ke cikin jikina, duk bala'in da nake ji ina ji na ba da ya mace ba. In kuma kai kuma ka jarraba wannan, kana ɗan yi ɗin nan, kana zauna shi, to idan akwai wani ciwo a cikin jikinka za ka fitsarar da shi da izinin Allah. Idan kuma kana yin wannan a ɓangaren abin da ya shafi wanka a jikinka, duk wani ƙwararraji da wani ciwo zai gudu. Amma dalilin manzon Allah, in Allah da aka zai. Wannan shi kuma giragiri ne, abincin akuya in taki ci ta kwana da yunwa. Dafa'i kenan na hauka. Guda 100 za ka zo ka cira. Idan ka zo za ka shigo cikin gari, sai ka je da ɗaya haka, ka ce na fito da zakkan bakin duniya, na fidda zakkan idan duniya, na fidda zakkan makiya. Sauran 99 sai ka shanya ya bushe, ka dake, ka riƙa sha da nono har ya ƙare. Ai dan kaɗan ne dama, 13 ma ya ƙare. Wallahi wannan dafa'i ne, na baku dalilin manzon Allah. In ya kamata ku sharing, sai ku sharing kuma.